Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko dai na yi wa 'yan uwana maza da mata 'yan Najeriya da 'yan Nijar da ma sauran ƙasashe barka da wannan wata da muke ciki na Ramadan. Alkhairin da yake ciki Allah ya sada mu, sharrin da yake ciki kuma Allah ya tsare mu. Zan yi amfani da wannan dama in yi magana akan 'yan Najeriya masu zagin mu 'yan Nijar. To abin da zai baka mamaki shine mafi yawancin faɗan da suke zagin mu mu 'yan Nijar ba su san ina ne Nijar ba, ba su san me ake kira da Nijar ba, kuma ba su taɓa zuwa ƙasar Nijar ba. To za ku yi musu uzuri, komai su faɗa, komai su ce mun yadda. Amma kafin su yi zagi ko kuma kafin su aibata 'yan Nijar ko Nijar, ya kamata su tambayi na gaba da su, su gaya musu ina ce Nijar, sannan kuma ya mutanen Nijar suke, su su waye. Za su gaya musu yadda 'yan Nijar suke, yadda ƙasar Nijar take. To alhamdulillah, da farko sai mu gode wa Ubangiji da ya yi mu 'yan Nijar ko kuma da ya yi mu a cikin ƙasar Nijar, saboda Nijar ƙasa ce wadda ba ta da matsala da kowa. Idan kai baƙo ne za ka zauna cikinta ka yi rayuwa kamar ɗan gari. Ba mu da bambanci, mu bambanta ko ɗan baƙo baƙo ko ɗan gari mai bambanci, ba ma da wannan ɗabi'a, ba ma da wannan al'ada. Sannan ɗan Nijar kowa ya san ɗan Nijar akwai amana, sannan akwai karamci, akwai addini, sannan akwai al'adu kyawawa. Don haka mu duk abin da za su faɗa su ta zagi, sai ta zagi, su gama zagin su sai ta yi, amma mu Nijar ta yi mana komai kuma muna godiya da Allah ya yi mu cikinta. Da haka masu zagi 'yan Najeriya ya kamata ku natsu ku san abin da kuke. Nijar da Najeriya ƙasa ɗaya ce, ba mai iya raba mu. Kuma 'yan Najeriya suna shiga Nijar sai kasuwanci, 'yan Nijar suna shiga Najeriya sai kasuwanci. Kenan idan ma kun zage mu ko kun kawo wani maganganu ka haka, mu ganin muke kawai ba ku san abin da kuke yi ba ne kawai shine.